Ka gani wa yake jin jiki, su suke jin jiki. Ita Iran kafin ta zo yaƙin ai bata bayyana ba. Ta yi shirin ta duk yadda ya kamata. Ta ce a shirye take. In za a kai shekara 10 ana yaki, ita a shirye take. To su kuma openly da a fili ya gwada maka su Isra'ila ba wani dogon shiri su da yawa. America ne ta kawai ta sa su a gaba. Kuma America nan ƙarfinta ya fara karewa ba kamar da ba. Inda tana da ƙarfi ya dai za su zo ta riƙa shiga wurare suna turo mana fitina har a nan su kawo mana sojoji. Duk kuma su da kansu sun ba da wani lokaci suka ce su suka shirya Boko Haram da Najeriya. To me yasa suka shirya? Don me? Ba wai don su wargaza musulunci kawai ba, a'a, don su samu daman shiga su zo su cuce mu. Wannan shine maganar kawai. In ba ka da ƙarfi, mai ƙarfi ya zo ya danne ka ya tafi maka da dukiya. Mu kuma ba su sani ba ne, Najeriya da kake ganin ta kullum ina faɗa wannan magana, musamman arewacin Najeriya nan. Wallahi ba don sakacin ma da 'yan arewan suka yi ba, masu arzikinmu kuɗin da suke kashewa a siyasa da an yi ai koyi da rayuwar irin su Sardauna da sauransu, ana kashewa wajen addu'a a gyara Allah ya ƙare arewa ya taimaka mata da wallahi tallahi ba wanda ya sai mika mana yatsa. Wallahi.
Wato addu'o'i kake magana.
Eh mana. Ai kowa ya san yanda duk duniya ba masu addu'ar Najeriya, wallahi tallahi. Arewacin Najeriya. Kuma duk arewacin na ba a duk duniya ba wanda suke tsaye da sallah a kan lokaci ko ina ana sallah kamar arewacin Najeriya. Duk duniya ba waɗanda suke tsayawa a kan addininsu su riƙe addinin da ƙarfi kamar arewacin Najeriya. Wannan shi yasa kake ganin ma saboda kishin haka Kiristocin arewacin Najeriya ba za ka samu masu bin addinin Kiristiyaniti a duk duniya kamar Kiristocin arewa ba. Saboda 'yan musulman arewa ga yanda suke. To amma yanzu abin da yake ɓata lamari shine ya za a yi ne kai don saboda siyasa ka dinga kashe kuɗi kan abin nan, ka ɗauki mutane 40, 100 ka ce su je su maka roƙon Allah kan siyasanka.
Ba tafi umara.
Eh, ba za ku zo kuma ku rufe akan Allah ya kawo kuɗi, nutsuwa, kwanciyar hankali da arewa ba. Mutane a ba mu shugabanni, ma Allah ya kawo shugabanni masu son ci gaba, masu son addini, masu kula kula, duk ba ruwan sai ku je kawai dai kai yanzu kai ɗan arewa za a baka kuɗi sai ka zo ka yi abin da yake ba shi da daidai. Da can haka ba haka aka yi. Wallahi mun samu tarihi. Lokacin da ba mu yi girma za mu shiga cikin siyasa ba. Amma muna karanta labarin irin su Sa'adu Zungur da sauran 'yan su Aminu Kano da tsantsan 'yan arewa da kuma malamai waɗanda suka gabata. Ba abun da aka dogara da shi banda addu'a. Mun karanta tarihin su Usman Dan Fodiyo yanda ake sa a yi an za a fita ake yin addu'a, ake yin addu'a kuma aka samu cin nasara. Yanzu duk duniyan sun tabbatar da cewa ba inda ake yin musulunci da ƙoƙari kamar arewa. In ɗan arewa zai tsaya ya yi aikin yadda ya kamata, wallahi ba mai mika mana yatsa. To menene? Amma ka ga kuma haƙƙin kula da wannan arewan yana kanmu, yana kan dattawanmu. Wannan abun da ake yi na magana ka ga an zo ƙauye an kakkashe mutane, an yi kaza, an yi kaza. Na rantse da Allah, yanzu ka duba ma, don kar ma ka je da nisa. Yawan kunutun da da ake cewa in an ga wuri ya rikice a yi a kunutu, wallahi ba su ba da wannan umarni yanzu a yi.
Wato malaman da suke alƙunutu.
Eh, ba su bayarwa a yi.
To wataƙila ba gwamnati suka shiga ba, suna karɓan kayan aiki da makamantansu, shi yasa wataƙila aka rufe bakin su.
A'a, babu. Kawai dai ba su yau a gan suna tsoron gwamnati ne, saboda gwamnatin ba su son alkunutu ne. Ai yawanci in dai gwamnati tana zalunci to ba za ta so mai ibada ba, ba za ta so mai yawan addu'an ba. Gaskiyar magana kenan. Sai a je a ba da mutum ya iya wa'azi yana kaza sai ya ce to a shi a bashi kaza, a bashi kaza, a zo za a yi addu'a. A babu. Ai ainihin waɗanda za su tsaya su yi addu'an, su karanta Ƙur'ani, su yi abun nan, ba a fa yi da su sosai. Amma in akan ka gane mana, in yanzu akan takarar gwamna ne ko wani takara zaka kake yi, za ka samu mutum zai ɗauki mutane nawa. Jirgi da yawa za ka samu an ɗauki mutane an je a yi ta yi akan addu'an da su yi ta yi kawai. Su yi ne Allah Ubangiji ya sa arzikin ta ci gaba.
Ya samu nasara.
A samu nasara. Allah sa siyasa na ta yi kyau mu samu.
Amma fa ba su tunanin su rinka kashe kuɗin wajen ciyarwa don Allah ya amsa ya gyara mana samu zaman lafiya a arewa. Duk waɗanda za su zo kanmu da su zo su wulaƙanta mu ko su cutar da mu, Allah ya hana. Wallahi inda suna yin irin wannan da tuntuni an wuce wajen, ba sa yi. Sai dai kawai aka ga mutum ya biya kuɗi a je a masa addu'a saboda shi siyasansa ko a je a masa addu'a arzikinsa ta ƙaru. Mutanen fa sukan ɗauki su ware gida, babban gida haka, suna nan suna yi, sai su ɗauki kamar mutane 50, 40, su zauna na kwana 40 kullum suna musu addu'o'i akan dukiyarsu. Amma ba su yi kuma akan yaya ƙasar ta yi kyau, ƙasar arewa ta gyaru, lamari ya tafi daidai, duk wannan ba.
Amma baka tunanin a lokacin Abacha ma ya sa an yi irin wannan addu'o'in ma ƙasa, amma daga bisani shi ma rai ya yi halinsa? Baka tunanin in suka yi ci gaba da addu'an nan su ma watakila akwai abin da zai iya faruwa da su, shi yasa suke fargaba ganin Abacha ya sa an yi addu'a amma kuma reshe ya juye da mujiya?
Eh to kaga yana yanzu maganan kan nan yana karantar da gaskiyan abin da nake faɗa. In aka tsaya an ƙi a tsaya a yi addu'an da ya dace a yi. Shi Abacha ɗin ai ya yi, da yayin kuma an samu natija abin da ya biyo baya.
An samu nasara.
An samu nasara. Saboda wurare suka yi kyau. Dole kuma in dai Allah ya amsa addu'an, gyaran kuma sai wasu daga cikin azzaliman sun tafi. To ko su ne suka yi addu'an kuwa in ba sa'a aka yi za su tafi don bayan yayi kyau.
Wato kamar akwai wanda da su rasa rayukansu kenan.
A to ba wajibi ba. Ai wajibi ne su mutu in ba su yin gaskiya su kuma to a kun zo kun roki Allah, Allah ya kawo gyara. Kuma gyaran nan kai ne mai yin gyara ya kamata ka yi, ba ka yi ba. To in Allah ya amsa addu'an Allah ya kawo gyaran, ba fa za a yi abin ba sai da yawa masu kawo ɓarna Allah ya kau da su.
To da yake yanzu sojojin Amurka 100 suna sansanin sojoji da ke Bauchi a Durun, a nan abin nan garin Durun Inna, inda suke ci gaba da gudanar da harkokinsu da makamantansu. Gashi tun da sojojin Amurka suka zo an ga hare-hare ya ci gaba da faruwa a jihohi daban-daban na arewacin Najeriya. Ko da a yankin Alƙaleri ma 'yan bindiga sama da 10,000 suna ƙoƙarin mamaye wannan yanki na ƙaramar hukumar Alƙaleri da yankin Gwana da su Digare da makamantansu. Gwamna Bala Muhammad ya je ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya masa cikakken bayani game da halin da ake ciki game da matsalan tsaro da ya addabi sassan yankin ƙaramar hukumar Alƙaleri da sauran sassan jihar Bauchi. Kai a fahimtar ka, me yasa kaman tun bayan zuwan sojojin Amurka nan hare-hare ya ci gaba da ƙamari a arewacin Najeriya?
To in sai wannan irin wannan halin da America take yi, ai ba wai a Najeriya ba ne kawai. Shi yasa take koma baya. Shi yasa za ta ci gaba da faɗiwa. Yanzu da suka zo ɗin inda sun zo da kyakkyawan alheri ne, ai da an ga me suka yi. Yanzu an zo an kawo su ne kawai an ije su. Kai to kai ka ga wani amfani da suka yi.
Kuwa ma ai an ce za su ba da horo ne ma sojojin Najeriya ta yadda da a kauda 'yan bindiga, tunda ana ga sojojin Najeriya ana musu zargin cin hanci da rashawa. Akwai waɗanda suka mai da matsalan tsaron nan kaman wani ɓangare na samun kuɗi, kaman wani ɓangare na kasuwanci. Amma sojojin Amurka ba a musu shaida na cin hanci da rashawa ba, sun zo ne domin su ba su dabarun yaƙi da ta'addanci da kuma yadda za a samu tsaro a Najeriya, ko?
Kai kana ganin suna yi ne. Yaushe za a ce maka wai Najeriya 'yan tsirarun mutanen America ne za su zo za su yi training nan? Ga manya-manyan sojoji suna nan ba a ba su dama ba. Yanzu wallahi da a ce maka za a samu kyakkyawan zaton da aka yi ma Buhari lokaci, da ya tsaya akan haka, ya tsaya akan abin da yake so, to wallahi tallahi da Najeriya ta samu canji. Amma ya ba da ya yi abu mai kyau, a yi kaza, a yi kaza, amma baya matsawa kamar yadda da yake. Ai ma damar yanzu duk ƙasan da suka ci gaba, wallahi gwamnati in suka gane kuskure a gun wani ba su sassautawa. In ba ma nan da yake constitution nan bai kawo a kashe su ba, to fa in ana ɗaukan matakin tura su gidan yari, a ɗauki mataki akan wannan, ai da kuma ya tafi daidai. Amma duk babu wannan.
Amma ai an ga a lokacin da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan yake shugabanci, lokacin da ana dab da gudanar da zaɓe, hare-hare ya yi tsamari a arewacin Najeriya, wanda gwamnatin Goodluck Jonathan ta ɗauko sojojin haya mutum 16 zuwa 20 daga Amurka, aka kawo su arewa maso gabas, suka fatattaki 'yan ƙungiyar Boko Haram, aka samu aka gudanar da zaɓe in nan. Baka tunanin kamar zuwan waɗannan sojojin Amurka da suka zo 100 jihar Bauchi kamar zai haifar da alheri a yankin arewa maso gabas?
Ni ban san da zai haifar ba. Saboda ai wannan situation ɗin da ake faruwa a Najeriya bai fi ƙarfin sojojin Najeriya ba. Na saurari shugaban ƙasa Buhari, wannan Babangida, tsohon shugaban ƙasa, yana cewa maganan wannan bandits da ake ya fi ƙarfin a ce wai za a bar ko 'yan sanda ko wani abu.
Tsohon shugaban ƙasa.
Ya ce ba zai yiwu ba in ba an sojoji sun fito tsayin daka a yi declaring war a kansu.
Wato a ƙaddamar da yaƙi.
A ƙaddamar da yaƙi, a zo lallai ne ba a zo a tsaya kawai akan wasu 'yan abin nan ba. Dole a sa sojoji su yi facing nasu. Ina ji shugaban ƙasa Buhari, ai Babangida ya yi wannan magana.
Babangida.
Inda an ɗauki shawararsa shi kenan ai. Kai ka san yawan sojojin da muke da su yanzu a kowane a nan amma barrack na Bauchi. Me za a je a ɗauko? Shin ba buga bindiga ba ne? Abin nan ɗin, yaƙi ɗin. To su duk sojojin Najeriya ba su iya buga yaƙi ba. To kuma training da sojojinmu manya-manya suka yi a NDA da sauransu, duk ba a koya musu yadda za su yi su ɓuya su kauce su buga bindiga ba. Duk wannan ba a koya musu ba.
To amma an ce sojojin Najeriya kaman ba su da dabarun yaƙi da irin waɗannan ta'addancin, kaman ba a musu irin wannan horon ba, kaman an fi musu horo ne na yaƙi na ƙasa da ƙasa, shi yasa waɗannan 'yan bindigan daji suke ci gaba da addaban su.
Ba wani ƙasa da ƙasa, yaƙi ƙasa da ƙasa da kuma da state da state, ai duk kisan kai ake yi. Wanne ne za ka ce wai ba a musu training ba? Ka je soja kuma ba a koya maka dabarar yaƙi ba kan ai ba ka yi ba, gwamma ma ka ije bindiga ka koma gida. Wallahi tallahi ba haka ba ne wannan lamari. Mu
To amma me yasa suna zuwa ƙasashen Afirka suna kwantar da tarzoma, sun je ko da a nan baya-baya an je wata ƙasa a nan Afirka wanda aka yi yunƙurin Kwatano, aka yi yunƙurin juyin mulki, Najeriya ta tura zaratan sojoji suka daƙile maganan juyin mulki nan, amma kuma a Najeriya wannan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
To me yasa 'yan Najeriya ba su wa, me yasa sojojin Najeriya ba su fita ba kan? Shi ne za a ce sai an je an kira na America. To shikenan sai mu bar ma recruiting ɗin sojoji a Najeriya ai. Kawai mu riƙa zuwa America ana recruiting sabbin sojoji ana kawowa. In dai wai sai ba za a yi yaƙi ba, sai ba za a je a yi abin nan ba, sai an sami 'yan America sun zo mana a nan. To shikenan me ya amfani ma a riƙa recruiting sojoji? Ai kaga babu. Tunda kawai sai tunda ana da kuɗin da za a kawo 'yan America su zo, to sai a kawo su ai.
To amma yanzu tunda gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta yi gaban kanta, ta amince an zo an zuba sojojin Amurka nan 100, kuma an ce wasu 100 ma suna hanyar zuwa. Yanzu menene a fahimtanka amfanin sanatoci da 'yan majalisa? Kaman ana zargin fa kaman ba a nemi izinin waɗannan majalisu guda biyu ba aka amince sojojin nan su shigo Najeriya.
To wannan ni ba zan iya sani ba. An nema ko ba a nema ban sani ba. Mu illa kullum muna faɗan magana ne wanda yake ya bayyana mana. Mun san dai wani ba zai shiga ƙasa maka sojojin wata ƙasa ba za su zo wata ƙasa ba, sai dai dole akwai abin da sojojin suka yi, abin da shugaban ƙasa ya yi. In kuwa ba haka ba, wannan ba za mu yi sani ba. Dole ne sai shugaban ƙasa da 'yan majalisu da sauransu dole a ce sun sa baki akan wannan abun kuma an yi deliberation. To kaga ba su yi ba ko sun yi ba mu sani ba. Amma dai ƙa'idan kan ba za a zo muku da sojoji a ce wai kuma sanatan mu da sauransu duk ba su sani ba. Kaga ba kuma dole sai sun zo sun yi announcing sun ce mu mun yi kaza ko mun yi kaza ba. Wannan babu cikin tsari.
To da yake shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu akan sabuwar dokan zaɓe, inda wannan dokan zaɓe ɗin nan ana ga ya tafi ya bar baya da ƙura, wanda yanzu haka a sabon dokan zaɓen nan ana maganan dukkan jam'iyyun Najeriya babu wata jam'iyya da za ta yi amfani da ma'ana wato delegate a lokacin zaɓen fitar da 'yan takara, zaɓen ya da ƙanin wani nan da za a gudanar. Sannan a tsarin sabon dokan zaɓen nan an amince kowace jam'iyya fa yanzu za ta yi Amfani da maganan ƙato bayan ƙato ne ko maganan consensus, ma'ana daidaito da makamantansu? Da yake kai yanzu kana takarar majalisar wakilai na tarayya daga shiyar Bauchi, kaman kai a fahimtanka, tsakanin zaɓen ƙato bayan ƙato da amfani da delegate wakilai, wanne ya fi dama-dama a dimokuraɗiyya?
To ka ga ba, ƙato bayan ƙato in aka ce za a yi shi, ya fi komai ya fita a fili. Saboda kuma za a zo ne a zaɓi waɗanda suka cancanta. Ba a je a sa kawai a sa wasu su zo su delegate. Su delegate ɗin nan ba za a bar su fa da ra'ayinsu ba. A'a, a'a. In ko da za ka faɗa mun a siyasar Najeriya in an sa ga delegate wanda har ɓoye su ake yi.
Wato ana zargi ana ba su kuɗaɗe kenan.
A to ba sai ba, duk yasa ake ɓoye su. Sai ga an zo an nemi delegate ba gan su ba, za a ga delegate sai a abin nan. Har ka gama ba za ka ga delegate ɗin ba. Saboda haka su delegate, ni abin da ya fi meye na wani ɓuya-ɓuya. A fito fili mana, an san ga adadin waɗanda suka tsaya a bayan Mr. B, ga adadin waɗanda suka tsaya a bayan Mr. A, za a ƙirga shi ɗaya, biyu, uku, kaza kaza.
Masu katin jam'iyya.
Masu katin jam'iyya. Ba za a yi munafurci ba ai. Illa iyaka yana bukatan ainihin tsaro sosai. Saboda wanda ba su da gaskiya za su zo su tada hayaniya a wajen.
Hayaniya.
Amma in ka ji ana maganan delegate, ni yana da wuya ban sani ba. Tunda ban taɓa yin delegate ba. Siyasan ma ni ban taɓa yin ta ba. Ba dai wannan karo ba ne na ɗan ya zamanto na ga zan iya yin wani abu ko zan ba da nawa gudummawa. Amma ba haka ba, ina da aiki na, ni lauya ne. Kullum ina zan je kotu in samu taro sisi nawa. Amma maganan delegate ni tun can ma ni bana goyon bayan ta. Saboda a irin zatona delegate ɗin nan fa akan sayan su ne aka ce. Aka zuwa to sai mutum ya je maka campaign. Kai ka zo ka yi campaign mu wannan. In dai da za a samu wani dokan cewa duk wanda ya sayi delegate ko aka gane ya sayi ko ya ne, a hana masa siyasa har abada. A ce irin su ne munafukai masu ɓata siyasa. In ba a ɗauka mataki akan irin wannan, to wani maganar delegate kawai asara ne. Amma in aka yi ƙato bayan ƙato ya fi kowa yana gani dai mun san cewa a bayan Mr. David mutane 30 ne, a bayan Ibrahim mutane 20 ne, a bayan Isa kaza kaza. Kowa za ka ga in the open, kowa ya san abin da ake yi.
Zahiri da zahiri.
Ga zahiri ga zahiri. To wannan in an yi niyyan haka kaga za a yi gaskiya. Amma in aka bari akan maganar delegate, to akwai ɗan abun dubawa a ciki.
To tunda yanzu an amince a yi amfani da ƙato bayan ƙato, a gefe guda kuma ita hukumar zaɓe a ƙarƙashin shi Profesa Amupitan sun sauya ranakun da za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na gwamnoni, inda aka rage lokutan da za a gudanar. A gefe guda kuma da mu iya cewa jam'iyyar PDP tana ci gaba da fama da rikita-rikita, wanda yanzu haka gwamnan jihar Adamawa Fintiri ya fice daga cikin wannan jam'iyya. Yanzu haka PDP tana da gwamnoni guda uku wanda suka rage mata daga cikin gwamnoni 14 wanda a baya take da su. Kai a fahimtanka, kaman me zaka ce game da masu cewa kaman jam'iyyar PDP nan tana ci gaba da fama da cutan ajali ba a Najeriya, wanda yanzu gwamnoni uku ne suka rage mata kacal?
Eh to ban san dalili ba, tunda ni ban taɓa yin PDP ba a rayuwata, ban kuma taɓa sha'awanta ba. Amma abin da yake akwai shine, su mutane su suka san menene PDP sai. Ai ba ka yin ciwo sai ba ka ramewa kawai haka sai akwai ciwo. Ta iya yiwuwa akwai ababen da suke ta yi na rashin gaskiya.
Su jam'iyyar PDP?
Su jam'iyyar PDP ya sa ma mutane suke barinta. Ko kuma suna da kyakkyawan manufa amma ba a gane ba. Kasan rashin gane abu ma yakan sa a samu matsala a guje ka in ba fahimci halinka ba. To yanzu dai abin da mutane, ai dama ana siyasan saboda ka fahimta wannan fatin tana da kyau, za ka bi ta. To duk lokacin da ka fahimta ba ta da kyau, ita tana abin da za ta kori mutanenta, to kaga wannan ma za a yi amfani da shi. Amma in komai suna yin su daidai kawai dai mutane suka ji ba sa son fatin, Na shi ma wani abu ne daban.
To yanzu wannan da ce wani salon dimokuraɗiyya ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka, yana ci gaba da karɓan gwamnoni daga jam'iyyu daban-daban. Yanzu haka APC fa tana da gwamnoni 30. Kana ga dogara da gwamnonin nan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake ko gwamnatin APC zai iya sawa ta yi nasarar cin zaɓe a 2027?
Yanzu ba sukan bari su je su bar wannan jam'iyyar su je PDP, a su je APC.
APC.
To ta iya yiwuwa sun ga sauran fati ɗin mai yiwuwa suna da kuskure wanda babu ko adalci da makamancinsu, suka gudu suka zo nan. Ko kuma suna tsoron wani abu. Wannan kuma Allah ne ya sani. Ta iya yiwuwa suna tsoron wani abu. To tsoron nan sai sa su zo inda ba za su samu mafita.
To da yake kai ɗan takara ne, a fahimtanka me yasa malaman da a da ake ga suna yawan furta kalamai idan gwamnati ta yi ba daidai ba, yanzu an ji da yawa daga cikin malamai a arewacin Najeriya sun yi gum da bakinsu game da matsalolin tsaro da ƙalubalen da talakawa suke fuskanta da makamantansu? Kai me ra'ayinka ne kan game da yadda malaman nan ake ga kaman an musu toshiyan baki ne, shi yasa suka yi shiru game da matsalolin da ke faruwa a arewa?
Ko ba musu toshin baki ba ma dai sun saba, saboda al'ulama warisatul anbiya, su malamai su ne magadan annabawa, su ne masu gabatar da gaskiya. In sun ga gaskiya su faɗa, in suka ƙi faɗa to sun saɓa ma annabawa, kuma sun saɓa maganan nan da annabi ya faɗa. Domin malami aikinsa in aka yi ɓarna ya ga abu ba daidai ba ya faɗa. Malamai magabata har dukansu aka yi, wasu an kai su gidan yari akan faɗan gaskiyarsu. Amma ka ga rashin faɗansu ɗin bai yiwu ko sun ga haka ɗin shi ne daidai. Amma ku tabbatar da cewa duk malamin ku da ya ga gaskiya ya ƙi faɗa saboda yana tsoro ko makamancinsu, to ya cuci kansa.
To da yake mutane daban-daban suna ci gaba da kawo maka ziyara kan maganan takaranka nan da makamantansu, kaɗan mana ƙarin bayani kan mun ga 'yan siyasa daban-daban fa suna ta raba gero da shinkafa ma ƙauyawa a ƙauyuka da birane, ana ta raba shinkafa da wani gero da makamantansu. Kai wani hali ake ciki ne kan game da maganan siyasan kan nan? Kai ma ka magoya bayan kan nan akwai abin da ka san musu ne a lokacin watan Ramadan nan?
Na rantse da zatin Allah da ya halittar sama da ƙasa, ban ɗauki wani abu na ba ma wani don ya zaɓe ni har yau. Tun da na fara siyasan nan ban taɓa ɗaukan 200, abin ₦50 in kira wani in ce na baka don ka mun wani abu a siyasa ta. Ni wallahi ban taɓa yi ba. Amma abin da ka san da Allah yake taimako na, ana so da a rayuwanka ka zamanto mai kirki ga mutane, ka shiga lissafinsu. Ka gani ina aiki na na lauya sama da shekara nawa, ɗan abun da na samu shine in na ga mutumin da ya ce ya dace in taimake shi, haka kawai zan taimake shi. Lokacin ka ga ba ni wani siyasa. Komai gida na baya rabu da mutane saboda hali ne Allah ya mun. Ina fa lokacin akwai irin masu lokacin an yi wani abu wai shi hududu. Mata suna zuwa suna ta karɓan bashi, sai ga mata ta zo tana ihu tana, sai in samu, in na samu ɗan kuɗi na samu sai in sa kuɗi a aljihu. Na ɗauki sunan su sai in je sunan wacce kuma sun ta ga hotonta, ita ce wannan ce ita ce, su ce mun ita ce. In suka tambaye ni sai in ce ita ce, sai in cire bashin da ake binta sai in biya. Wallahi bani ma gaya musu. Saboda ba don suna ba na yi don Allah ne.
A ɓoye.
A ɓoye. Sai dai in sun zo ne sai a ce musu ai wani mai suna Garba Hassan ya biya.
Wato ta inda kaman sunan ka ya yaɗu kenan?
Irin waɗannan ababa da Yawwa, kuma har yau babu abin da nake so a duniya.
Ayyukan jin ƙai.
Wallahi billahi tallahi Allah kai ne shaida. Ba abin da nake ji daɗi a duniya kamar in taimaki wani. In dai har zan samu wani ya zo da damuwa kuma ina da shi, to in na samu na warware masa damuwa, to ba abin da yake faranta min rai a rayuwa na kamar wannan. Saboda na san wallahi Allah ba zai bar ni ba, zai warware mun nawa damuwan da matsalan a duniya kuma zai warware mun a lahira. Ai aljanna da kake gani, mutane da yawa ne suke ƙwaran kansu suke ƙin shiga aljanna. Ai babu masu shiga aljanna a cikin sauƙi a duniyan nan ka riƙe kamar wannan, kamar masu makarimul akhlaq, masu kyautata wa mutane. In dai kana yin wannan, ka yi kuma da saboda Allah ba don komai ba.
Ni wallahi tallahi ba ni wani kyauta wani abin nan. In ka ga ya dace ka zaɓe ni, shikenan. Mutane suka zo su ce mu fa da mu yi ka dalilin da baka da komai a hannunka ka yi, to yaya kuma yanzu in Allah ya sa ka ci akwai komai a hannunka, mun tabbata ba za ka ƙwari jama'a ba. Ni a gunsu ne ma nake sanin wani kalma wai ba za mu tuka, ba mu so mu tura mota ta bule mu da ƙura.
Ta bule mu da
Wallahi a gunsu ma nake jin wannan.
Eh, da mun baka zo wannan kalma
Wallahi ban san wannan magana. Eh, to ai ban taɓa shiga wata siyasa ba. Ni fa ka gane siyasan nan da shiga fa daga Allah ne. Wallahi tallahi daga Allah ne. Don ka ga number one, ku je ku tambayi wani ana ce masa uba a wannan abin nan Bara'u.
Ɗanlami Bara'u, tsohon shugaban karamar hukuma.
Na rantse maka da Allah haka kawai ya same ni ya ce mu da ka yi siyasa. Don me za ka yi siyasa? Ya ce shi ba zai gaya min dalili ba. Amma san da ya rantse min sau uku ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa za ka yi siyasa.
Shi Honorable Ɗanlami Bara'u.
Shi haka ya gaya min. Ka ga na ɗaya kenan. Abu na biyu, ina zaune a ɗaki a falo na baya na azahar, sai ga wasu mutane su uku suka zo suka shiga mun ɗaki. Mai sallama suka shiga, ban taɓa sanin su ba, ban taɓa ganin su ba. Mutum ɗaya da ya zauna da ya fara shiga sai ya tambaye ni, Garba Hassan, da muna zuwa ƙofar gidanka muna ganin jama'a a tare, mun tambaye su me yasa kuke shiga gidan, ai kuke tsaya a ƙofar gidan mu? Suka ce mutumin yana taimakon mu, yana ba mu taimako.